Ranar Lahadi mun tsaya hadisin Makhul. An jawo shi ana fassara, ba a kai ƙarshe ba sai ga manyan baƙi mun yi ko? Sai karan jiya wanda zo wasu ya tadda kura. Dama al'adar rayuwa kenan. Sadda duk abu ya faru ya daɗaɗa ma wasu, ya munana ma wasu. To mutane karan jiya ko? To kaga waɗanda sun ka ji daɗi su ci gaba da jin daɗin ya kamata. Hakan ga waɗanda sun ka ji haushi, su ma abin ya ba su haushi, su ma su ci gaba da jin haushi, tabbas ya kamata su ji haushi. Ba wanda ya kuskure cikinsu, waɗanda na ji daɗi suna da dalilin da yasa abin ya daɗaɗa musu. Waɗanda na ji haushi su ma suna da dalilin jin haushinsu. Ku ci gaba da yi, Bello ya walwale wa rikici ko? Masu jin daɗi su ci gaba da jin daɗinsu. Masu jin haushi su ci gaba da jin haushin. Akwai sauran magana? Ta faru ko bata faru ba? In ka yi baƙin ciki kamar bayan tukunya, baka da ya hanawa. Inda cewa an kai za a yi ka ce bari ka je ka yi ƙulli-ƙulli don ka hana a yi. Ta riga ta faru. Don haka duk wata magana da wani zai yi is out of context, ya ɓata lokacinsa. Ta faru. Shekaran jiya kun gani Aliyu Magatakarda, sanata na Sokoto ta tsakiya, ya kawo mana ziyara. Ga Alu ga Bello Yabo. Ya zauna bisa kujerar alaramma, nace na ya mai alaramma. To wannan kalma tana cikin abin da ta ƙona. Don me aka ce mai alaramma? Na ce mai alaramma. Nace yau na samu sabon alaramma ko? To sun ji ciyo. Sai me to? Sai me in kun ji ciyo? Bello Yabo zuwa zai yi in ba da hankuri ga magana ko in ce na yi kuskure ko in walwale? Wanne ne kun tsammanin Bello Yabo ya yi? Don kun ji ciyo kun yi ɗumumuwa. Sai ni ce yau ga sabon alaramma na samu. Shi kenan. Don me zai ce mai alaramma? Don me ba zan ce mai ba? Kai adda baki na. Kai ke da tamina abin da zan ce ko abin da bai kamata in ce ba. To, Allah dai ya shiryar da mu. Ta dai riga ta faru. Don haka yanzu magatakarda ya biyo mu bashi. Ya jawo tawa kuma kun ga yadda ya zo da jama'a ta, ba shi kaɗai ya zo ba. Don ya nuna zuwa ba ta kisa ba ce, ta tsakani da Allah ce. Ya jawo tawaga ta magoya bayansa an kawo Bello Yabo ziyara. An zo masallaci na zagaya da su, sun ga gyare-gyaren da an kai, mun tai library har ya ce zai kawo littattafai. Mu ko ina mun zagaya da shi ko? Madalla. To kaga ya bi mu bashi. Yanzu mu kuma in muna da rai insha Allah ta'ala, ni ma wata rana zan ja ta wata waga mu kai mai ziyara gida. Haka in ka ji ka zo ka tare hanya ka kakkashe mu, ka bari mu isa. Mutane sun buɗe zukatansu, shedan ya shiga, ya samu su hasada, ba komai ba ne illa hasada ce. Hasada ce, hasada. To hasada me take tarewa? Don haka ku shirya. Kuna zuwa ran da duk zanna ko ba ku zuwa? Kuna zuwa ko ba ku zuwa? Kuna zuwa ko ba ku zuwa? In ba ku zuwa zan tafi ni kaɗai. Za ku bi ni ko? To Allah shi muku albarka. To mu je ga karatu. Mu je ga karatu. To hadisin Makhul shi za mu tashi gare shi ko? Yace wa an Makhulin anna Uqbata ibn Amir radiyallahu anhu ata Maslamata ibn Mukhalladin, fa kana bainahu wa bainal bainun, fasami'a sautahu, fa adhana lahu, fa qala: inni lam atika za'iran, ji'tuka li haja. Atadhkuru yawma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: man alima min akhihi sayyi'atan fasataraha satara Allahu alaihi yawmal qiyamah. Qala: na'am. Qala: li hadha ji'tu. Rawahu at-Tabarani wa rijaluhu rijalus sahih. To, hadisin mu wanda muna karatu ne shekaran jiya mun kai manyan baƙi. Alaramma da mutane ne. Ko?
An karɓo wannan hadisin daga Makahul. Wane ne Makahul? Makahul ad-Dimashqi, mutumin Damashq, mutumin Damascus, present Syria. To shi wannan Makahul tabi'i ne. Allah shi mishi rahama. Anna Uqba ibn Amir radiyallahu anhu, cewa Uqba dan Amir yadda Allah tabbata gare shi. Wane ne Uqba dan Amir? Shi kuma sahabi ne daga cikin sahaban Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Allah shi ƙara yadda ga sahabbai. Cewa Uqba dan Amir radiyallahu anhu yadda Allah tabbata gare shi, ata Maslama ibn Mukhalladin, ya zo masahabi ɗan uwansa Maslama ɗan Mukhallad. Shi ma Maslaman nan sahabi ne irin Uquba. Muna tare? To Uquba sai ya bar garinsu, yana yakila Madina, sai ya zo mu wannan sahabin Maslama ɗan Mukhallad, ya same shi inda yake. Ina tsammanin lokacin nan Maslama yana Misra ko littafi baka da iyaka dai kawo da masa ɗaya karatu, ina littafin ka? To duk zaman da an kai baka tambaya ba sai da an fara karatu. Ina yake littafin naka ne ko na wancan ne? To me an naka ka tashi ana karatu ka tashi kana zazzogiro. To Uqba dan Amir yadda Allah tabbata gare shi, ata Maslama ibn Mukhallad, ya zo ma Maslama dan Mukhallad, kamar yadda nace shi ma Maslama ibn Mukhalladin shi ma sahabi ne. Kaga sahabi ya baggarin su ya tashi ya tai wata ƙasa wurin sahabi dan uwansa. Zamu ji me ya kai shi. Fa kana bainahu wa bainal bawabi shay'un, ko da ya zo gidan Maslama, Maslama yana da gateman mai hukun ƙofa. Bayyuwa muna karatu ku ne muna wasa. JJC sabbin zakuwa ne ko? Fakana bainahu wa bainal bawabi shay'un, sai wani abu ya kasance tsakaninsa da bawab. Wane ne bawab? Ai sahibul babi, mai tsaron ƙofa. Kaga gateman kenan ko? Madalla. Don haka babu laifi ka samu mai gadi ya tsare ƙofar gidanka, duk wanda ya zo wane ne ya faɗi suna nai, ya faɗi adireshi nai, sai a zo a faɗa ma in ya kamata ka yi mai izini ya shigo ka yi mai, in bai kamata ba ka ce ya wuce. Ba illa ba ne, ga sahabbai nan da bawabuna. Muna tare? To shine shi wannan sahabi Uqba dan Amir ya zo inda abokinsa Maslama dan Mukhallad, duk sahabbai ne, duk ƴan makaranta guda sun kai. Wace makaranta? Makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu in ka tashi an ce classmate ɗinka yana Kano, in ka zo gidansa akwai mai tare ka? Ba kai ɗauka kake ka zo gidanka ba, gidanka ne, tunda gidan abokinka ne, abokin karatunka. To abin da ya faru kenan. Don haka Uquba ɗan Amir da ya zo gidan wannan sahabi abokinsa, fakana bainahu wa bainal bawabi shay'un, sai wani abu ya shiga tsakani ne da mai tsaron ƙofa. Shi yana ganin gidan abokinsa ne, tare sun kai zama makarantar manzon Allah da shi. Shi ko wannan ba ƙauye ne, bai san shi ba. Wannan getiman da an ka ɗauka mutumin ƙauye ne, ba sahabi ba ne. Muna tare? Bai san shi ba. Ƙarshe kila sa'in sa ya shiga tsakaninsu. Shi ne ma'anar fakana bainahu wa bainal bawabi shay'un, sai wani abu kaga na sa'insa, na cece kuce, na mai da zance ya shiga tsakaninsa da bawab mai tsaron ƙofa. Suna nan suna casa yawu, suna mai da magana, sai fasami a sautahu, sai shi mai gida Maslama ibn Mukhalladin sai ya ji sautin abokin nan nasa Uquba dan Amir. Muna tare? Fa adana lahu, ya ce bawab jayidan nan wannan babba ne,